Mun duba mun ga abubuwa farashin su ya tashi. In addu'a kake mu dan arewa, kila kana biyan kuɗin lantarki sai ka ƙara kuɗi. Kila ruwa za ka aika a sawo maka, kuɗin sun tashi. In ka tsaya kila ka ce sayan ruwan, ba za ka yi ma ɗan arewa addu'a kirki ba. Shi yasa muka shawara da iyalaina da waɗanda muke suke kusa da ni nan, hannun dama na da na hagu, suka ce ya kamata a ƙara ko a canza, inda hali a ƙara kuɗin albashi ko allowance. So duk abin da kake amsa daga wannan watan, in Allah da na Januwari, mun linka shi in liman ne kai.
Very good.
In na'ibi ne, Insha Allah shi ma an linka.
Allah ya saka ma da alkhairi.
In ladan ne, daga Januwari shi ma in Allah da an linka.
Jazakallahu bi khairi.
Alhamdulillahi. Kuma ba tare da mun bata muku lokaci ba, saboda na san akwai hidimomi da yawa, muna godiya a gare ku, kuma muna ba da haƙuri na ɗan ɓata mun lokaci da aka yi, ina ji kamar na minti 40 ko awa 1.
Mun yafe.
Allah shi ba da haƙuri.
Amin.
Na uku, mai girma gwamna ya ce da Allah ku sa shi addu'a, amma ni ma dai ina son addu'an nan ta wata ɗara tashi, inda shi yana da masu addu'a da yawa. In kai mashi sau ɗaya, da Allah ni kai man duka biyar ɗin. Kuma ba zan gaji ba. In an yi min addu'a, a yi mahajiya ta addu'a da Allah a sa ta addu'a, Allah ya ƙara mata lafiya.
Insha Allah.
Kuma Allah ya ƙara sa mata ƙauna a gare ni yadda sauran 'ya'yanta ko? Kai ka ce riƙa cewa haka. Balele ba ta mashi rai, sai ce in na zo gare ku in kawo ƙara, ban so a taɓa shi. Ina neman a yi hajiya addu'a.
Gaskiya.
In an ma mai girma gwamna, an nemi hajiya addu'a, a linkatawa, saboda na so, saboda aikin da kuka tura ni da sanin ku ne da addu'a ku ce ta kai ni, ba hikima ta bace, ba dabara ta bace.
Gaskiya ne.
A koda yaushe tun da muka shiga wannan sana'a, Allah ya kaddara za mu nemi wannan abun, za ka ga muna tafiya kamar gulu-gulu da sauransu. Duk ku ƙyale su, lokaci ne. Wannan sana'a tamu ba za ta yi ba sai da al'umma, sai da ku, kuma addu'a ku ce ta kai mu. Kakka ji kunya ko abin, kakka ji tausan dan arewa in ka waiwaya ka ga dan arewa na taro ko yana wata hidima wani bai zo ba. Ka tausaya ma wanda bai zo taron dan arewa ba, saboda shi dan arewa Allah ya taimake shi yana sama, kuma kullum a yau fata yake yau Allah ya bashi abin da ya yi wannan in rubuta in aje, ba dole sai ne takara ba. In Allah yau ya bani, yau zan aje, kuma ba za ni fata in ta wannan sana'a ba, in ta takara in ta yi. Guri na da an ƙara kaɗan mu ban mu ƙannanmu da abokanmu su ci gaba. 'Yan takarda sun ɗara wannan abu kamar mahiga da kasuwanci, mu ci gaba da inda muka tsaya, inda muka gada. Muna neman addu'o'i wajen ku, za a yi zaɓen ƙaramar hukuma 15 ga watan Fabrairu. Akwai ɗan uwana Alhaji Kabir, mun baro su suna cikin kwamitin, ina ji wadda za su yi, za a yi taron Gobe insha Allahu a Ingawa, kuma yana kan hanya.
gobe.
Jiya da aka ce za a yi taron, jiya sai muka ga suna da wani taro. Yau kuma mun je taro muka ta wace da Allah kafin ya iso, saboda mun ce mun riga mun ba ku lokaci, ya so a yi da shi. Da Allah ya ce shi ma a yi mashi ada a mata, a yi zaɓe lahiya, a tashi lahiya. Ku tsaya nan tukunna. In ya zo, in akwai kwangila tsakanin ku da shi, in ya yarda sai a ci gaba.
Ya yarda.
Amma dai ina neman alfarma a yi mashi addu'a.
Ya yarda Tunda shi ma yana taimakon.
A yi zaɓe lahiya, a tashi lahiya, har a rantsar da shi lahiya lau. In ya zo mun zauna da mu da ku da shi, sai a zauna a sabuwar kwangila da shi, saboda kamar da yan kwangila ne mu ma wannan sana'a muna samu. Duk wanda ya ce muku bai samu ya bari ko ya aje.
Ƙwarai kau.
Kuma duk wanda ya ce muku babu wani abu, ko a nan cikin gwamnatin ƙaramar hukuma ko a can Abuja, ina tabbatar muku ƙarya yake, akwai.
Ƙwarai.
Shi yasa In babu, na ƙara albashi ya zama double. Jama'a na cewa ina tona mu asiri, ya ba zan tona ba, inda ku Allah ya kai ni ku ne sala. In ma an sake dawowa wata na uku, huɗu, biyar, shida, muka ga ta buɗe, ƙara zan.
Baitin ila baiti.
Da ta fashe, dawowa za mu. Muna neman alfarma gare ku, har yanzu dutsen ya ƙi fashewa na duk Abuja. Muna ta sare shi, muna ga addu'a ko za ta ida taimakon mu ya ida fashewa.
Gaskiya.
Akwai mai gidana Tajuddin Abbas, don Allah a sa shi addu'a, Allah ya kare shi, kuma Allah ya sa shi ma ya gama kujerar da yake sama lahiya.
Amin.
Waɗannan kwamitocin da kuke gani, Ubangiji ne da addu'a ku da kuma shi da taimakon Allah.